Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A cikin wayannan ayoyi da sura akwai Ismullahil A'azam. Idan dai har kana addu'a, kai ma'abocin roƙon Allah ne, to tabbas ya kamata ka tsaya ka saurari wa'innan sura da ayoyi wanda a cikinsu akwai Ismullahil A'azam, wanda idan ka roƙi Allah da wa'innan sunaye na Allah za ka sami biyan buƙata. Kamar yadda ya zo shi ne tajidhu fi kulli min, za ka samu wannan sunaye na Allah ɗin a'azam, allazi iza du'ita bihi ajabta, wato wanda in ka roƙi Allah da shi Allah zai karɓa maka. Na farko za ka samu a cikin suratul Fatiha. Shi yasa za ga duk asrar da ake yi da suratul Fatiha ake samun gaggawan ijaba. Saboda haka akwai ismullahi a cikin ismullahi azam a cikin suratul Fatiha. Kar ka yi wasa da sirrin suratul Fatiha. Wannan sura ta Fatiha har mahaukaci akwai kissan cewa an warkar da mahaukaci da suratul Fatiha. Abu na biyu, sura na biyu da ake samun ismullahi al'azam shine suratul Tauhid, wato Ikhlas kenan, suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ita ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Istama akwai ismullahi al'azam a cikin wannan sura ta Ikhlas. Sannan ana samu a cikin ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum har zuwa ƙarshe, akwai ismullahi al'azam a ciki. Sannan ana samu a cikin shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu ulul ilmi qa'imun bi qistin har zuwa ƙarshe, istama akwai ismullahi al'azam a ciki. Ana samu a cikin qul allahumma malikal mulki tutal mulki man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha zuwa ƙarshe. Sannan ana samun ismullahi al'azam a cikin amanar rasulu bima unzila ilaihi, akwai ismullahi al'azam a ciki. Sannan ana samun ismullahi al'azam a ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Hashar. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ita ma akwai ismullahi al'azam a ciki. Sannan ana so a cikin wayannan sunayen Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rabb, Al-Hayyul Qayyum, da kuma Huwa da Nur, sunan Allah An-Nur da Al-Quddus da As-Samad. Wayannan Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-Rabbu, Al-Hayyu, Al-Qayyum, Huwa, An-Nuru, Al-Quddus, As-Samad, duk wa'innan sunayen Allah ne da idan ka roƙi Allah da su za ka sami biyan buƙata. Wannan shi yasa za mu ga cewa wasu sukan haɗa wa'innan idan za su yi addu'a, ko farkon addu'a ko ƙarshen addu'a, ko kuma su yawaita karanta wa'innan surori da wa'innan ayoyi idan za su roƙi Allah, sai ga suna samun gaggawan ijaba. Ma'ana za ka yi addu'a, za ka roƙi Allah sai ka karanta suratul Fatiha, kaga a ciki akwai godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki. Dama yana ga cikin ishara da ake bayarwa in za ka yi addu'a ka fara godiya da yabo ga Allah Subhanahu wa ta'ala. To sannan na biyu, tauhid kuwa akwai tsarkake Allah, akwai tsarkake shi da kaɗaita shi. Sannan ayatul kursi shi ma haka akwai girman Allah da iko na Allah da kiyayewa da kariya na Allah. Ba tare da na tsawaita ba, akwai ismullahi al'azam a cikin wa'innan ayoyi. Saboda haka in zai yi ka haɗa su wuri ɗaya, ka riƙa karanta in za ka fara addu'a, ka riƙa karanta in za ka kammala addu'a, ka yawaita karanta su kana roƙon Allah da su, tabbas za ka riƙa samun ijaba. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi sharing, sannan ku yi comment a ƙasan wannan bidiyo.
Babban abin da muka sa gaba shine mai ta kawo muku abubuwa da zai amfani al'umma. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wayanda suke son wata addu'a ko wani abu, kar ka biyo mu ta WhatsApp in dai ba abu muhimmi bai girma ba, ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo, za mu duba ma kuma za mu baka ansa kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.